Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi yake zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin namu, ko kuma in ce maudu'in namu, ke fatan yin duba ga fannin doka, wato rawar da masu ruwa da tsaki a fannin doka suka saba takawa, ko kuma biki ma za mu ce na masu ruwa da tsaki a fannin doka da aka saba gudanarwa duk shekara a jihar Kano. Nasarori da aka cimma a fafutukar tabbatar da aiki da doka da oda da makare 'yancin ɗan adam, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, da kuma duba ga ƙalubale da ake fuskanta musamman ga masu ruwa da tsaki a fannin shari'a baki ɗaya. Bakin da muka gayyato kan wannan maudu'i su ne Haruna Sale Zakariya, sakatare na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya, wato Nigerian Bar Association reshen jihar Kano, da kuma Aminu Abdullahi, sakataren yaɗa labarai na ita wannan ƙungiyar lauyoyi. Haruna Sale Zakariya, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam Aminu Abdullahi, kai ma muna maka barka da shigowa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu saurari, assalamu alaikum.
To, wannan biki da kuke gudanarwa, ko kuma in ce za ku fara gudanarwa daga yau a matsayin mako na wannan masu ruwa da tsaki a fannin doka, abu ne da waɗansu daga cikin masu sauraro ana iya cewa sun san da motsinsa, wasu kuwa yanzu ma suka fara ji. Bari mu fara da Haruna Sale Zakariya. Menene makasudin ma kirkiro wannan al'amari tukuna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shi wannan abin da ake kira Law Week wata al'ada ce da ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Kano suke kusan kowace shekara. Kuma abin da ake makasudin abin da yasa ake shirya shi, ana tattara duka masu ruwa da tsaki a cikin harkar shari'a, abin da ya danganci alƙalai da lauyoyi da 'yan sanda da har da sojoji da paramilitaries da duka wanda yake da ruwa da tsaki a cikin gudanar da harkar shari'a da tsaro da samar da lafiya a zaman lafiya a cikin zamantakewa al'umma, domin a tattaru a shirya makaloli, a ƙara wa juna sani, a kuma gano ɓangarorin da ake da kurakurai da inda ake buƙata a yi gyara, a yi improvement, a zauna a tattauna. Wannan shine ainihin makasudin abin da ake. Kuma alhamdulillah, wannan Law Week din na wannan shekarar ya zo da wani salo na daban wanda a baya ba a taɓa experiencing irin wannan abun ba. Idan aka yi la'akari da abubuwan da suka faru a shekara kamar 2 da suka wuce, abin da ya shafi abin nan coronavirus pandemic din da aka samu lockdown. Wannan lockdown din da aka samu ya yi affecting kusan duka sector ta economy, har da abin da ya shafi shari'a. Da shigowar wannan lockdown din ya zamanto akwai abubuwa innovations da aka samu kala-kala, wato kirkire-kirkire, abin da ya shafi virtual court proceedings da electronic.
Ma'ana yin shari'a ta hanyar na'ura.
Yawa, yin shari'a ta hanyar na'ura, kana a zauna office ɗinka, shi ma alkali yana office ɗinsa, za a zauna ta na'ura a yi shari'a. Akwai kuma abin da ya danganci electronic filing, wato
shigar da karar kanta ita ma ta fannin na'ura.
Ta fannin na'ura, da kuma gayyata su sammaci a kira mutum ta harkar waya ko ta email ɗinka ko ta wani abun nan. Duk zuwan wannan faruwar wannan abin ya kawo waɗannan abubuwan da sauri. To, a cikin wannan satin da za a tattauna, mutane za su faffaɗi ƙalubalensu da kuma nasarorin da suka samu ta wannan abubuwan da suka faru na wannan abin nan ɗin da ya faru. Sannan kuma akwai abubuwa da ya shafi economy kai tsaye, misali Tattalin arziki su ma kansu, tunda shi ma law din is a business, practice din is a business, to mutane da yawa za su faɗi ƙalubalen da suka fuskanta ta wannan.
tattalin arziki.
Ba na mantawa, a mu ɓangaren a ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano, akwai wani abu shi ma da ta taɓa yi wanda ba a taɓa yi a baya ba, shine ta zo sakamakon hali da yawa daga cikin membobi aka shiga, aka tare aka yi wani tagomashi na ba da tallafi da za a tallafa wa Mambobin wannan ƙungiya. To duk irin waɗannan abubuwan za a tattauna su a ga ta yaya za a zo a yi improving, yaya dangantaka lauyoyi da alkalai take, ya dangantakar 'yan sanda da lauyoyi take, ya me al'ummar gari suka fahimta akan shi kansa aikin law din. Wannan a taƙaice shine abubuwan da aka za a tattauna. Kuma in hirar mu ta ci gaban Allah yadda kamar yadda shi ma publicity zai faɗa, akwai abubuwa da yawa da za a ji za a sanar da al'umma akai.
Malam Aminu Abdullahi ya yi bayani, watakila akwai sabbin darussa da aka koya daga lokacin da aka samu wancan kulle na lockdown dalilin ita wacce cuta ta corona. Waɗannan abubuwa da ya zayyano cewar duk an bijiro da su a dalilin bullowar ita wannan cuta.
Haka.
Wanne ƙalubale kuka fuskanta kafin tabbatar da inganci da aiki da su ba tare da ana samun kuma korafi ko matsala ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato da farko, kamar yadda ya bayani, wannan taro ne wanda ake shiryawa duk shekara domin a zo a zauna a gayyato masana fanni daban-daban domin a zo a zauna a tattauna a ƙara juna sani. To kuma sannan kamar yadda ya ƙara bayani akan cewar a wannan taro ne ake zama a fitar da wasu matsaloli ko kuma ƙalubale da aka fuskanta a yanayin tafiyar da aiki, kuma a zauna a tattauna akan hanyoyin da ya kamata a bi a samu solution, wato kan mafita kenan, yadda za a samu a maganin wannan matsaloli.
Mafita.
Kamar yadda ya bayani akan cewar lokacin da aka samu wannan COVID-19 pandemic issue na coronavirus ɗin nan, a lokacin an samu matsaloli na cewar akwai restriction, ba fita, ba a buƙatar mutane su rinka zama a gu ɗaya. To wannan lokacin sai saka ƙirƙiro cewar za a iya zaman kotu ba tare da mutane sun zo su zauna a guri ɗaya ba ta hanyar na'ura. To wannan tsarin da aka kawo sai kasance an samu ƙalubale da dama. Na farko, yanzu mu a wannan ɓangaren za ga cewar akwai matsalar wutar lantarki da ake samu wasu lokutan, wanda in ana amfani da kwamfuta wani lokaci sai ga an samu matsalar ɗaukewar wuta haka irin wannan. Wani lokaci shi kanshi wani lokaci network ɗin in ana aiki sai ga network ɗin wani lokaci yana ɗan fluctuating, yana ɗan rawa ya hau ya sauka, yana tsinkewa.
Kaga dole shari'a ta tsaya a nan. Yana tsinkewa, yana hawa, yana
So duk irin wannan ƙalubale ne da aka fuskanta. Kuma sannan su kansu ma jama'a suna da buƙatar a zauna a wayan musu da kai akan wannan abubuwan da aka ƙirƙiro, saboda abu ne wanda ya zo lokaci guda, ba a shirya masa ba ya zo, kuma ya zo da ƙalubale da dama. To duk wannan taron da aka shirya yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a zauna a tattauna a ga ya za a yi a yi maganin irin wannan matsalolin da aka samu. Sannan su kansu samar da kayan aikin ma, samar da kayan aikin masu nagarta wanda za a aikin ba tare da an samu matsala ba. Duk irin wannan abubuwan da za a tauna, irin wanda za a zauna a wannan taron a tattauna a ga ya za a yi a samu mafita. Wannan shine wasu abubuwa da aka samu wato bayan zuwan wannan COVID-19 pandemic din, coronavirus kenan.
Haruna Sale Zakariya ya yi magana akan batu na yadda ita kanta corona ta shafi motsin tattalin arzikin ku. Ta yaya kuke taimakawa motsin tattalin arziki a karan kanku ƙarƙashin ita wannan sana'a ta?
To wato na farko dai shi kanshi a wannan lokacin da aka samu wannan matsalar ya kasance ba fita, ba zaman kotu, mutane ba sa zirga-zirga, sai kasance mutane da dama ba sa samu su yi aikin da ya kamata. Da farko an zauna a ƙungiyance an tattauna an ga me ya kamata a yi wa su 'yan ƙungiya domin a rage musu raɗaɗi ko kuma zafin wannan zaman da aka yi da kuma rashin aikin yi a wannan lokaci. To gaskiya an zauna kuma mu kan ma tsakaninmu za ga cewa lauyoyi akwai irin wannan kara ɗin da kuma taimakekeniya ko kuma taimakon juna. An zauna tsakanin senior members da kuma young lawyers cewar za akwai fahimtar juna. Su senior lawyers ɗin sun taimaka an ba da gudunmuwa, sannan an yi amfani da asusu na ita kanta ƙungiya aka fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe domin a rage raɗaɗin da mambobi suke ji. Aka ba mambobi wasu kuɗaɗe domin a rage musu wannan raɗaɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi a taimaka. Sannan kuma wani abu da nake so in gaya maka a nan shine, ko kuma in gaya masu saurare, wato a irin wannan taron da ake shiryawa akwai bayan ma ƙalubale da ake tattauna a kai, ana tattaunawa akan hanyoyin da za a bi a bunƙasa shi kanshi aikin lauya.
Na'am.
Hanyoyin da su kansu lauyoyi za su bi su gyara aikinsu, su gyara mu'amalarsu da al'umma, mu'amalarsu da alƙalai, mu'amalarsu da su kansu waɗanda ake wa aikin, clients kenan. Su duk a irin wannan taro ana zama a tattauna a ga ya za a yi a samu ci gaba A yanayin aikin lauya.
A wannan fanni. Abin da baka bani ansa ba shine, ko kuma ansar da kai bayar, abin da kake nufi ta ɓangaren motsin tattalin arziki da ne magana. Tattalin arziki kenan, na fahimta abin da shi Haruna Sale Zakariya ya faɗa ɗazu, tattalin arziki ne na naku aljihun, ba tattalin arziki na al'umma gari gaba ɗaya ko gwamnati ba.
Ok, kana magana na al'ummar gari gaba ki ɗaya. To na Na farko ka ga misali a ɓangaren shari'a din.
Ta wannan ɓangare kuke taimakawa wannan motsin tattalin arziki?
Ita kanta ɓangaren shari'a, lokacin da aka ce an zo an zauna a ɓangaren shari'a, ana ƙoƙari a ga an tabbatar da zaman lafiya. In kana maganar tattalin arziki, dole sai an samu zaman lafiya farko. Mun maka bayani a baya akan cewar wannan taro da ake yi, akwai masana da ake gayyatuwa daban-daban daga ɓangare daban-daban, harkar ɓangaren 'yan sanda, ɓangaren wato kamar irin civil defense ɗin nan, ɓangaren su kansu sojoji, ɓangare da dama dai haka ana gayyato su a tattauna da su a wannan taron. So sai ga cewar akwai gudunmuwa da ake bayarwa sosai ɓangaren zaman lafiya, wanda wannan zaman lafiya yana taimakawa sosai gurin wato tattalin arziki, samun kamar yalwa gurin tattalin arziki kenan a ƙasa baki ɗaya, ba ma a jihar Kano ba kawai. Su wannan ya daga cikin gudunmuwar da ake bayarwa. Sannan kuma ita kanta shari'ar, yadda ake gudanar da shari'ar, ake ba da gudunmuwa akan cewa a tsaya a yi shari'a yadda ya kamata, a yi shari'a a gama ta a lokaci, ba wai lokaci da ya tsayi sosai ba. Duk wannan wani gudunmuwa ne da ake bayarwa wanda yake taimakawa gurin wato bunƙasar tattalin arziki ga al'umma baki ɗaya. Ba wai su kansu ma lauyoyi ba.
Malam Haruna Sale Zakariya, makalli motsi na doka da oda ƙarƙashin hurumi na aikinku. Yaya al'amuran suke tafiya, menene nasara ko ƙalubale?
To, gaskiya akwai gagarumin nasara da ake ta samu ta wannan ɓangare. Dalilin da yasa na faɗa haka, shi kansa idan ka kalli aikin lauya, akwai wani shahararren masani Amerika na harkar wani lauya da yake cewa sana'ar lauya tana da wahalar shiga, wato mutum akwai hanyoyin da ake bi a zama suna da matuƙar sarƙaƙiya da wahala. Sannan kuma hanyar da ake bi a fita hanya ce wacce tafi kowace hanya sauƙi. Dalilin da yasa aka faɗa ka shine, wato aiki ne wanda duk abin da za ka yi akwai doka da ƙa'ida da ta tanadiya za ka yi wannan aikin. Ya za ka faro shi, ya za ka aiwatar da shi, in za ka gama shi ya za ka yi, ta yaya za ka gama shi. Menene hulɗar, menene duty a aikinka a matsayinka na lauya abin da ya shafi kotu, menene aikinka a matsayinka na lauya abin da ya shafi client da za su zo su same ka a office, kai kanka lauya menene aikinka ga al'ummar gari. Nakan yi mamaki idan na ji ana yi wa lauya kirari a ce wai dan gwagwarmaya. Duk wani lauya da ka sani training ɗinsa kawai dan gwagwarmaya ne. Gaba ɗaya duk mutumin da ya zama lauya, babu wani lauya da zaka ware shi ka ce ai wannan shi dan gwagwarmaya ne. Duk wani lauya, saboda kai abin da aka cusa maka tun daga ranar da aka fara ɗora maka alifi a harkar aikin lauya shine me za ka yi ya taimaka wa al'umma, immediate community ɗinka. Ko mutum ba shi da wannan orientation ɗin, tunda ba abu ne da ake yin sa shekara ɗaya shekara biyu ba, aƙalla in babu strike babu matsala, in a Najeriya za ka yi karatun sai ka yi cikakken shekara 5 kana wannan karatun. Babu maganar law school, babu maganar service in shekarun mutum ba su wuce ba. So don haka idan kai magana cewa menene yaya nasarar alaƙar aikinmu da kuma dokoki, wannan dama akan haka muke. Ko yaushe duk wani lauya yana yin aiki ne akan abin da ya shafi dokarsa. Idan ya haura wannan, duk inda ya tsallaka doka, to akwai abin da yake biyowa baya, tun daga mataki na ƙungiya da kuma matakin da zai iya biyowa baya. Idan mutum ya kauce akan aikinsa, mu kanmu a mataki na ƙungiya akwai kwamiti musamman da aka ware mai suna disciplinary committee, wanda aka ware Kwamitin ladabtarwa da aka ware wasu amintaccen lauyoyi, aka ba su alhakin wannan kwamiti din.
Kwamitin ladabtarwa.
Kuma kwamitin ma ba wai guda ɗaya ba ne, sai aka rarraba shi. Ina jin mu a Kano branch muna da akalla panel panel ta kai guda wajen guda shida ko bakwai, kuma dukansu lauyoyi ne suke zama. In an kawo korafi akan wani, za a duba, a gayyaci wanda ya korafin, a zauna da shi, a saurari menene korafinsa, shi ma lauyan a saurari nasa, a duba a gani shin sai a kalli dokokin a ga wannan abubuwan da ake korafi a kai ya kauce wa doka. In ya kauce wa doka to za a ɗauki mataki, in bai kauce wa doka ba za a ce za a gaya wa mutumin shi da ya korafin a kansa cewa wannan abu da kake da korafi a kai Gaskiya babu, lauyan nan yayi aikinsa daidai gwargwado, yayi abin da doka ta hana, a idan doka bai aikata laifin komai ba, sai dai wani abu ne da yake outside doka, za ku iya zuwa ku warware tsakaninku.
Na'am.
To idan ka kalli wannan zaka ga shi kansa abin nasara ne, maimakon a ce an ba abin ta ci barkatai haka, kowa yana yin abin da ya ga dama, sai ya zama muna da wani mechanism da muke checking irin akwai linzami, ba saki ba kaidi ba ne.
Akwai linzami a cikin al'amuran. Hakan na nufin cikin kuɗin akwai waɗanda ana samu su ƙetare dokar ko su ƙetare iyakar su kenan a gudanar da aiki.
Kwarai da gaske, ai kamar ai mu ma daga cikin al'umma muke, kamar yadda a cikin al'umma ake samun na kirki da na waɗanda ba na kirki din ba, kuma kowa daga tarbiyyar da ya samu daga gida zaka ga zo an haɗu. To sai an haɗu din an fara aikin, zaka ga kowa ɗabi'arsa tana bayyana.
Na'am.
Wannan haka yake gaskiya, akan samu waɗanda suka kauce din, akan samu wani zaka ga har ya ƙare aikinsa bai taɓa samun wannan matsalar ba.
To tsakaninku da alƙalai kuma ta gudanar da aiki ba.
To tsakaninmu da alƙalai, to kaga wannan abin da za a yi na wannan law week din yana ɗaya daga cikin abin da ake taruwa ya zamanto cewa kowa ya ama yadda abin da yake damunsa domin a gyara inda aka ke ganin an yi kuskure. Don haka shi kansa in na dawo ƙungiya, akwai wani kwamiti na musamman da ake ce masa Bar and Bench Committee. Shi ma wato kwamiti ne wanda yake bibiyar alaƙa da ta shafi lauyoyi da alƙalai, yake tuntuɓa, yake duba menene daga ina aka fara, daga ina za a sauka, wane ne ya kauce, wane ne za a yi wa magana ya dawo hanya. To hakan sai ya zama to cewa gaskiya mukan muna tafiya tare da su ba tare da an ji wani koke ya fita, saboda tare muke zama, in matsala ce ta faru a warware matsalar da ya andin kowa ya kama gabansa.
Tsakanin ku da alƙalan ɗin kenan.
Tsakanin mu da alƙalan. So wannan ma gaskiya akwai nasara ta ɓangaren ƙungiya, tun da shi ma mun tanadi wani mechanism da yake duba wannan, wani yanayi da yake samar da wannan daidaito a tsakani.
Wani yanayi da zai iya samar da daidaito. To amma ta ɓangaren kuma ƙalubale da matsalolin da ake fuskanta tsakaninku ba.
Kamar na wannan ɓangare.
Ɓangaren gudanar da aiki tsakaninku babu wasu matsaloli ko ƙalubale da a kullum suke ci muku tuwo a ƙwarya?
To ai mu dai ƙalubalen da yake da alaƙa kai tsaye da mu, mun riga mun samar da wannan yanayin da muke maganinsa. To amma kamar yadda mu ba za mu iya ware kanmu daga cikin al'umma ba, akwai sauran ƙalubale da muke fuskanta akan shari'ar generally gaba ɗaya. Idan ka duba harkar kotuna da yadda ake gudanar da kotuna da kayan aiki da abin da ya shafi kuɗaɗen da ake kashewa wajen shigar da shari'a. Misali ko kwanan nan sati kamar 2 da ya wuce, alƙalin alƙalai na jihar Kano, sakamakon koke-koke da muka yi ta shigarwa, muka yi ta shigarwa, muka yi ta bibiya saboda abin da ya shafi al'ummar gari da ya danganci abin da ake cewa filing fee, wato kuɗin shigar da ƙara, musamman abin da ya shafi ƙarar da ake ta neman yanci, abin da ake cewa da turanci fundamental right.
Ma'ana kuɗin shigar da ƙara.
Sai ya zamanto cewa muna gani kuɗin ya yi wa mutane tsada. Mutumin da ya garzayo ya taho kotu domin yana ganin za a zalunce shi, sai ya zamanto ya tarar za a ce zai biya 10,000 ko 15,000 ya shigar da ƙararsa, wani kuma ba shi ma da wannan kuɗin. To da koke-koken suka yawa, sai muka zauna a matakinmu na ƙungiya, muka tattauna wannan al'amura, muka ce to wannan mataki za mu bi domin a jawo hankalin abin da mahukunta, wato ma'aikatar shari'a, akan wannan ɓangare. Kuma haka muka zauna kuma muka samu nasara ta wannan ɓangaren. So haka duk wasu bangarori da muke ganin cewa wato ƙalubale ne da ya shafi al'ummar gari, muna iya bakin ƙoƙarinmu domin mu ga cewa an sama al'ummar gari sauƙi akan wannan al'amura.
Aminu Abdullahi, ta ɓangaren abin da ya shafi wannan fafutuka da kuke don sama wa al'umma ɗin sauƙi, ɗori akan abin da ya faɗa, kuma ɗin a karan kanku ana ganin kuna da tsada. Mutane za su zo su ɗauke ku ku yi masa aiki, amma sai ku faɗi wasu kuɗaɗe waɗanda wani matan da yake a rayuwarsa wataƙila bai taɓa ganin irin wannan kuɗin ba. Yaya za ku kalli can ku ce yayi yawa sannan kuma ku a karan kanku kuke sassautawa?
Wato abin da yake faruwa shine ita shari'a da ka ganta kala-kala ce. Akwai shari'a ta neman haƙƙi, akwai kuma shari'a ta laifi. Ita ma shari'a ta neman haƙƙi ɗin ta kasu gida-gida, ya danganta da wace irin shari'a ce. Wato bayan da za a yi mutum ya zo gurin ka ya kawo ƙara, ya ce yana so a shiga mushi da ƙara kotu, yana neman wasu kuɗaɗe masu yawa.
Millions of naira, yana so a taimaka a karɓar masa wannan kuɗaɗen. Kuma sannan ya ce maka ba shi da yadda zai biya wannan kuɗin shigar da ƙara, saboda a ka'idar shigar da ƙara ma, in za ka shigar da ƙara, kusan akwai kuɗi da ake karɓa ko kuma ake cira, ya danganta da adadin yawan kuɗin da kake so ka karɓa a hannun shi wanda kake ƙara kansa.
Na'am.
Misali yanzu in kai ƙara kana neman miliyan 50 a hannun wanda abokin kasuwancinka ko kuma wanda ya riƙe maka kuɗi. To mu kanmu gurin shigar da wannan ƙarar a kotu akwai adadin kuɗaɗe da za mu biya, yawan kuɗin da muke so mu karɓo ɗin daga hannun wanda kuɗin suke hannunsa.
Na'am. Wato ana la'akari da wannan wajen yanke yawan kuɗi?
Ana la'akari yawwa wurin shigar da ƙara ana la'akari da yawan kuɗin da ake nema. Misali wanda ya ce maka shi miliyan 1.5 ne yake so a karɓar masa a hannun abokin kasuwancin shi. Kaga miliyan 1.5 ba ta da yawa akan miliyan 50. So muka je shigar da ƙarar, mu kanmu akwai kuɗin da ake caji adadin wannan yawan kuɗin.
Cajin ku.
To da haka shi yasa za ga wani ya zo ya ce maka ai ya je gurin lauya kaza.
To yanzu waɗannan misalai guda biyu da ka bayar, da mai miliyan 1.500 da mai miliyan 50.
Eh, eh.
Aƙalla mutum biyu idan ka same su ma isa irin wannan koke, kowanne nawa zai biya don shigar?
To yanzu misali a gurin shigar da ƙara, kamar misali kotunan sun kasu kala kala, akwai high court, akwai magistrate, akwai shari'a court. Kaga yanzu a shari'a court in ka je kana neman haƙƙinka, kana neman miliyan 50, sai ka biya kaso 5 na kuɗin.
Na kuɗin. Na'am.
Wannan kaso 5 ɗin zai tafi a aljihun gwamnati ne.
Asusun gwamnati.
Ma'ana shine kuɗin shigar da ƙarar kenan.
Eh, kuɗin shigar da ƙara kenan, wannan kaso 5 na wannan miliyan 50 ɗin sai ka biya ta.
Na'am.
Sannan kuma akwai magana shi kanshi lauya, zirga-zirgar da zai yi da aikin da zai da takardun da zai shirya da wasu abubuwa da zai shi ma sai ka biya shi wannan.
Shi kuma nawa ne nasa caji?
Su wannan ai ba za ka ce masa wai kaza ba ne.
To tunda su sun ware kaso 5, ai kamata a ce kuma a matakin ƙungiyar lauyoyi kuna da irin wannan tsarin.
Ya danganta. To ai wani lokacin abin da ya sa mutane suke dan kuka, wato in kuɗin da suke nema yayi yawa ne. Sai aka ce sai sun biya kaso 5. In ka je akwai kotun da zaka je ma sai ka biya kaso 10. Ba ma kaso 5 ba.
To wai nufi na tunda kotuna sun iya ƙayyade wa kansu irin wannan tsarin, me yasa ku ƙarƙashin ƙungiyar lauyoyi kuma ba za ku ƙayyade irin wannan tsari cewar in dai kuɗin ya kai kaza kuma a cajin lauya shi ma kaza ne, kamar inda cajin kotu na shigar da ƙara kaza ne ba?
Eh, eh. To ai ita shari'a ita shari'a ai ba wai abu bace da zaka ce wai rana kaza za a gama ta. Zaka iya fara shari'a kai wata 6 kana yi, kai shekara ɗaya kana yi, ko shekara 2 ko shekara 3, ya danganta. Duk da dai yanzu an samu ci gaba, ana ƙoƙarin a cewar an kammala shari'a a cikin ƙaramin lokaci.
Na'am.
To a lokacin da kuke yin wannan shari'ar sai ga abubuwa suna bujurowa.
A yanzu haka in samu wannan ci gaban da kake faɗa, ana kammala shari'a da wuri?
Sosai, akwai shari'a da ake kammala ta ma a ƙasa da shekara ɗaya.
Na'am. Amma kuma akwai shari'ar da sama da shekara kuma mutum ma bai san matsayinsa ba.
Eh, to akwai irin wannan, ya danganta da yanayin shari'a. Shi yasa na gaya ma ita shari'a ta
Ta ai wasu ma an ce ƙaramin ma matsala ne, ƙaramin laifi kai su gidan yari, amma sai a manta da su ma gaba ɗaya.
to wannan ɓangaren shari'a ta laifi kenan. Wani za ka ga cewar an kai shi ana tuhumarsa da laifi kuma har an yi hukunci ma. Ba mamaki an yi hukuncin a ce zai shekara 2 ko 3 a gidan yari ko kuma biya tara ta 5,000 ko 10,000, sai ga wani bashi da kuɗin ma da zai biya kuɗin tara.
To kuma ku a matsayin ku na 'yan gwagwarmaya ba ku da wani tsari ko wani fage na masu kare haƙƙin irin waɗannan?
Ana yi ana yi lokaci lokaci, ana akwai kwamiti da ake kafawa, ana zuwa gidan yari ana zagayawa ana tambayar mutane me ya kawo ka, ya shari'a ka take, ana duba aga wanda suka cancanta a taimaka musu ana taimaka musu.
Na'am.
Wanda ba su cancanta ba, eh, wanda ba su cancanta ba kuma ba a taimaka musu.
Ƙarƙashin ƙungiyar lauyoyin ta. Na'am.
Domin akwai Human Rights Committee. Wannan kwamiti din suna ƙoƙari gurin tabbatar da cewar suna zagayawa gurare, ba ma wai gidan yari ba, har yawancin gurare na 'yan
An kare haƙƙin ɗan adam.
Police station.
sanda haka, police station ne, state CID, zone 1, suna ƙoƙari su zagaya su ga cewar duk wanda aka tsare, wato sai su duba yanayin laifin su gani in akwai yadda za a taimaka masa sai a taimaka masa.
To kafin mu je sashen madai da sallah, akan batun kuɗi da kuke cajin masu shigar da ƙara.
Haka.
Idan mutum zai yi shekara ɗaya kafin a yanke hukunci akan shari'ar sai ya samu haƙƙin sa ya dawo wurinsa, wadda wasu ma ba lallai haƙƙin ɗin ya dawo ɗin ba, ana yi ko?
Ya danganta da yanayin shari'a. Saboda wanda zai zo ya ce maka wani zai zo ya ce maka ai haƙƙinsa ne ga, amma sai an fara shari'a kuma sai ga abubuwa suna bujurowa.
Eh, amma akwai wanda zai zo ɗin ya kawo cewar ba haƙƙin nasa ba ne.
Sai ka ga an samu matsala.
Eh, to akalla dai amma nawa ne kuke cajin mai miliyan 1.500 da kuma mai miliyan 50?
Ai ba lauyan da zai ce maka wai kaza ne za a caji wanda ya kawo ƙararsa ya neman miliyan 1.5.
To kenan ƙarƙashin ƙungiyar lauyoyi babu wani tsari akan wannan.
Ya din akwai tsari da aka yi na wato yanayin karɓan kuɗin aiki, amma ba za ka ce wai abin is fixed ba cewar kaza ne.
Ba ƙayyade ba.
Eh, kamar yadda na gaya mai ita kanta shari'a ta kasu
Kashi-kashi.
kashi-kashi. Eh.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961, Za ma ku iya tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafin Facebook. Kafin mu ɗora, bar mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Makon bikin masu ruwa da tsaki a fannin doka da aka saba gudanarwa duk shekara a jihar Kano shine maudu'in wannan safiya, wadda muke duba ga nasarori da aka cimma a fafutukar tabbatar da aiki da doka da oda da ma kare 'yancin ɗan adam, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, da kuma duba ga ƙalubale da ake fuskanta musamman ga fannin shari'ar tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki da suka haɗa ta. Kamar yadda kuka ji, bakin da muke tattaunawa da su sun haɗa da Haruna Sale Zakariya, sakatare na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen jihar Kano, da kuma Aminu Abdullahi, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar ta lauyoyin jihar Kano. Kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci, Aminu Abdullahi, kana mana bayani ko kuma kayi mana bayani kan irin fafutuka da a har kullum kuke yi tsakaninku da waɗanda suke shigar da ƙara ta fuskar kuɗaɗen da za a caje su a ɓangaren shigar da ƙara da makukan ku lauyoyi waɗanda za ku yi caji domin gudanar da ɗawainiyar aikin ku ta yau da kullum. To bari na je ga Haruna Sale Zakariya yanzu. Ta ɓangaren da gudanar da aikin naku har wa yau, akwai waɗanda suke zargi cewar kuna fa yin kamar haɗin baki tsakaninku da wasu daga cikin abokan aiki akan wasu shari'o'i na al'umma. A yi haɗin baki a bayan fage, in an zo dandamalin gudanar da shari'a sai ya zama kun yi waɗansu abubuwa da zai zama ku kaɗai dai kuka san irin abin da Bature yake cewa terminologies da kuke amfani da su wajen juyar da alƙaluma na yadda lissafin shari'ar zai kasance. Me za ka iya faɗa a game da wannan matsala?
To, zargi ba za ka iya hana al'umma yin zargi akan abubuwan da suke zaton cewa ba sa tafiya daidai ba, kuma abin da ya wuce mutum ɗaya, biyu, uku, in ka ji an faɗi wani abu, kamar da ake cewa there is no smoke without fire, wato babu in dai ka ga hayaki to akwai wuta.
Akwai labari.
Akwai labari. To amma gaskiya iya sani na babu wani abu da za a ce wai lauya da lauya sun haɗa baki sun yi wani abu sun je kotu domin a cutar da sassan shari'a kan wannan abun nan. Kamar yadda na faɗa, zargi ne, kuma gaskiya iya sani na ba kuma ni yanzu tunanin ma da ke ta ina za ku iya haɗa baki da lauya da lauya a ce wai an haɗu an cutar da mutum. Duk wanda ya san yadda shari'a take gudana zai ga abu ne mai wahala a ce an haɗa baki. Wataƙila mutane zargin da suke
Misali, tsakanin kai da lauya, kai lauya ne mai kare waɗanda ake ƙara, ga lauya mai kare wadda aka yi ƙara ko wadda yake yin ƙara.
No.
Sai ya kasance kana da hujjoji da ya kamata ka bayyana da za a iya tabbatar da nasara ga ɓangaren ka.
No.
Amma sai ka ki bayyana waɗannan hujjoji don nasara ta zama ta karkata ga wancan ɓangare. Irin wannan ba kamar haɗin baki ba ne na tabbatar da inda nasara za ta faɗa?
Wato, bari in fara da experience ɗin da na taɓa haɗuwa da shi. Akwai lauyan da muka haɗu da shi a kotu tun kafin mu je jami'a muke tare da shi, tun kafin mu zama lauyoyi muka yi IJMB tare da shi, muka yi a university, muka gama, muka yi law school, muka yi NYSC tare. To kaga tafiyar ba ta ranar ɗaya ba ce. Kwatsam sai muka haɗu da shi a wani case. Saboda haka muka gaisa, muka yi hira, muka yi wasa da dariya. To wannan abin kaɗai da muka yi sai ya zamanto ya jefa zargi da shakku a zuciyar wanda ake
karewa.
Muke tsayawa. To sai da ya ga mun shiga kotu mun yi kamar ba mu taɓa sanin juna ba, an yi kaca-kaca, har alƙali yana mana tsawa yana cewa a zauna kaza kaza. To sai da muka fito sai yake cewa to ai shi da har ya ma riga yayi zargin cewa shi kenan shi an riga an sayar da shari'arsa. To wasu kuma suna da tunanin cewa yadda suke da kamar a rigima tsakanin su haka suke zaton cewa ai in na ɗauko lauya na bai kamata ko inda wancan inda abokin lauyan abokin shari'a ta ya kamata ya kalla ba. To mu kuma abin da muke muna ƙoƙarin ware wato professional duties ɗin, abin da ya shafi aikin mu muna ware shi da Yawa, hurumi na ka'idar aiki daban, hurumi na abin da ya shafi dangantaka ta abokantaka daban.
Hurumi na ka'idar aiki daban.
Saboda haka wasu ina zaton wasu suna ɗora zargin su ne akan irin wannan alaƙar da suke ganin lauyoyi suna yi. Wasu kuma sai su ga sun je sai mutum ya zo ya ɓata awa ɗaya yana taimaka bayani, wanda shi a tunaninsa wannan bayanin da yake maka su yake tunanin zaka ɗauka ka kai kotu, kuma kotu ta yi amfani da su.
Kai a matsayinka na lauya zaka saurari mutum duk ya amayar da abubuwan da yake suke zuciyarsa, kai kuma kai ne zaka ɗauka a cikin wannan abubuwan da suke muhimmai, suke da tasiri a shari'a, su zaka je ka tace ka shigar da su a takardu, in kuma bayani ne na baki ka yi. To wataƙila sai mutum ya zaci cewa ai na gaya masa bai ce kaza ba, da ya je kotun nan bai ce kaza ba, bai ce kaza ba, kuma na gaya masa cewa mutumin nan sai da ya harare ni, amma lauyan nan da ya je ko ya gaya alkali. To kaga irin wannan abubuwan nake zato su suke ganin cewa kamar wato lauya bai fafaɗa abubuwan da yake ganin ya kamata a ce yayi nasara a ciki ba. Kuma kar ka manta cewa mutane in ma an faɗi haka sai a ce to duk nasarorin da lauya yake yi a shari'o'insa bayanan da suke bashi ne suke yi. To saboda haka kamar yadda na faɗa daga farko, gaskiya zargi ne kuma an har ta tabbata ɗin.
Amma ƙarƙashin ƙungiyar lauyoyi ba ku taɓa samun kuma wasu sun yi haɗin baki irin wannan ba?
Gaskiya to ba zan iya yin jama'u ba, amma dai tun da ni ban taɓa zuwa na yi serving a kwamitoci da yawa kafin na zama secretary na branch ɗinmu. An sassa ni a matsayin member, a matsayin secretary na wasu kwamituttuka da manya-manyan lauyoyi suka zauna, amma ban taɓa ganin laifin da ya shafi a ce wane da wane ne sun haɗa baki domin su cutar da wayanda suke wakilta a shari'a, ko kuma mutum ya yi ƙara. Yanzu kamar mutum in ya yi ƙara ma a ƙungiyar mai yake cewa ai lauyan bai faɗi wasu abubuwa da ya kamata ya faɗa ba. Kaga wannan ba za ka iya ɗaukar sa a matsayin hujja ba. Kawai za a duba ne a ga cewa a wayin ɗin a tankaɗe shi a rariya ta shari'a, a ga abin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. In ba gaskiya ba ne, kaga abu ne kawai wanda mutum ne yake tunaninsa, kuma sai ka bar mutum da tunaninsa, kai kuma ka da ka kalli shari'a. Wannan shine bayani na gaskiya.
To Malam Aminu, ban sani ba ko kana da ƙarin bayani dan gamsar da al'umma akan wannan al'amari.
Wato akwai wasu abubuwa da suke faruwa wani lokaci a kotu. Za ka ga an je an gabatar da ƙara a kotu, alƙali ya saurari kowane ɓangare, ya fahimci yadda shari'ar take. Wani lokaci wasu alƙalan suna ba wa 'yan shari'a dama su ce su je su zauna tare da lauyoyinsu su tattauna domin a samu maslaha a yi sulhu.
Na'am.
Wasu alƙalan suna ba da wannan damar kafin ma a zo a yi shari'a, kafin ma a zo a yi shari'a.
Ma'ana ba sai an kai ga yanke hukunci akan dandamalin shari'a ba.
Shi sulhu ai ba shi sulhu alkhairi ne, amma ba wai za a tilasta ka ba ne a ce lalle sai ka yi shi. In an je an zauna an samu an yi sulhun nan an daidaita, to kotu suna iya karɓan wannan sulhun ta shigar da shi ya zama hukunci wanda 'yan shari'a suka yadda.
Na'am.
To wani lokacin a wannan zaman da ake na shari'a ne, a je a zama na sulhu da ake yi, a zauna a tattauna, kai a matsayinka na lauya akwai abubuwan da ka san cewar wanda ya kawo maka ƙara kawai ba sa kan doron doka, ba maki so yake kawai a ci mutuncin abokin shari'arsa. Mu kuma inda aka koya mana wannan aiki, ba a koya mana aiki akan cin mutuncin mutane ba. Mu an koya mana aiki ne akan mu girmama mutane, sannan kuma mu tabbatar da an karɓi haƙƙi na al'umma wanda aka cire masa haƙƙinsu. To in an zauna tsakanin lauyoyi guda biyun nan magana sulhu, ko da kai wanda kake karewa din ka tabbata cewa akwai wasu kurakurai ko kuma wasu matsaloli ɓangaren shari'arsa, ɓangaren kes ɗinsa, to za ka iya fitowa da wannan abubuwan ka nuna cewar kaza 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 ba daidai ba ne, ga yanda ya kamata a yi. Ban sani ko ka fahimce ni, ga yanda ya kamata a yi.
Na fahimta.
To wani lokaci sai mutum ya yi tunanin cewar kaman lauya ya yi wani abin da bai dace ba, wanda kai doron doka kake dubawa.
An haɗa baki da kai. Da kurakuran da ya kuma yake da su a bayaninsa wanda bai kamata a ce za a gabatar da su ga idon doka ba.
Kuma sannan kuma sai yawwa, sannan kuma sai ka duba haƙƙinsa, me haƙƙinsa, ya za a haƙƙinsa ya fito ba tare da an ci mutuncin abokin shari'arsa ba. Wasu wani lokacin ma za su kawo maka ƙara ka je ka shigar kotu, ba ma kawai haƙƙin nasu ma suke da wasu suke a ci mutuncin abokin shari'arsu. Su wani lokutan sai ga cewar in baka ba da goyon baya an yi hakan ba, sai abin ya zama abin zargi. Ai lauya yayi kaza, lauya ya ƙi kaza.
A ce kun haɗa baki.
Eh, to ana samun irin wannan abubuwan. Ko kuma wani lokaci za ga an zauna an amince din, an yadda an yi drafting terms of settlement, an sa hannu. Duk sassan shari'a sun sa hannu, lauyoyi sun sa hannu. Amma kawai daga baya sai ga aje a ziga mutum wani ɓangaren a ce masa ai gashi gashi kana da lauya kuma ka yadda aka yi haka haka sa hannu, lauyan ka ma ya sa hannu, sai ga zargi ya shigo.
Na'am.
So wasu lokutan ana samun korafe-korafe irin wannan a kungiyance. To amma in an zo an zauna an gayyaci kowane ɓangare aka duba aka ga ba wani abu da aka yi na laifi ko kuma na haɗin baki, to sai a fahimtar da mutane akan cewar abin da fa aka yi ba wani abu ne wanda ya saba wa ka'ida ko kuma ya saba doka. A An yi abu ne akan doka.
Na'am.
Amma ko da yaushe dai ba za ka hana mutane da yin korafi ba.
To, mun dawo kan batun shi wannan mako naku. Menene jigonsa badda waɗannan shimfiɗa da kuka fara yi a farko?
To, jigon wannan wato mako na masana shari'a da ake yi a nan Kano, wato Law Week kenan. Ana so ne a tattauna akan ƙalubale da lauyoyi suke samu a yanayin gudanar da aikinsu, sannan kuma a zo a duba hanyoyi da ya kamata a bi domin a magance wannan kalubalen da ake samu. Wannan shi ne jigo. Sannan shi kanshi jigon akwai subtopics ƙarƙashin sa. Misali, akwai magana ta judicial autonomy ko kuma financial autonomy na judiciary.
Yanci ga fannin shari'a kenan ta ɓangaren samun kuɗaɗe.
Yawwa, yanci Yau wato shi kansa wannan makon ma mun fara shi ranar Asabar ne. Akwai tattaki da aka yi daga sakatariyar samu ofishin lauyoyi na namu na nan jihar Kano, aka yi tattaki zuwa gidan gwamnati domin a samu a tattauna da mai girma gwamna. Duk da dai baya gari, amma ya samu wakilcin sakataren gwamnati, ya wakilce shi, kuma mun gabatar da korafinmu ga shi mai girma gwamnan jihar Kano ta hannun sakataren gwamnati, inda muka mika leta muke tunawa mai girma gwamna akan cewar ya kamata wato ɓangaren shari'a su samu yanci ta ɓangaren tattalin arziki, domin wannan zai taimaka wa alƙalai gurin gudanar da shari'a ba tare da ɓata lokaci ba. In fannin shari'a suka samu wannan damar, za ga su kansu kotunan za a samu a inganta su, su kansu, wato ba ma alƙalai kawai ba, ma'aikata shari'a din, za ga akwai registrars, akwai court clerks da waye, su kansu za ga an inganta yanayin aikin nasu, za su samu kwanciyar hankali kuma su gudanar da aikin su ba tare da an samu wasu matsaloli ba. So wannan shi kanshi shi ma wani subtopic ne ƙarƙashin babban jigon na taron da za a yi, cewar a tabbatar da cewar ɓangaren shari'a sun samu yanci ta ɓangaren gudanar da kasafin kuɗin su ba tare da su ɓangaren zartarwa suna musu abubuwan da bai dace, katsalandan abubuwan da su dace ba.
Katsalandan ba. Haruna Sale Zakariya, akwai ƙari kan abubuwan da za ku mayar da hankali?
Eh, a ƙarin dai shine kamar yadda muka faɗa a abin nan, akwai manyan baƙi da aka gayyata waɗanda ma ba lauyoyi ba ne. Akwai irin su Mr. Rochas Okorocha, wanda muna tunanin yau shi ne ma zai buɗe, zai declaring abin open. Akwai kuma shi zai kaddamar da taron.
Shi zai kaddamar da taron.
Sannan akwai munan gida irin su mai girma gwamna, duk an gaggayyace su da sauran manyan mutane, su mai martaba sarkin Kano, dukansu manyan baki ne a wannan taro da aka shirya. Sannan kuma akwai lauyoyi waɗanda suke a gurare daban-daban, Lagos, Port Harcourt, Abuja, su ma duk za su zo su tattauna domin a ji su irin nasu experience mu haɗa shi da namu da muke fuskanta a Kano, a ga inda aka haihu a ragaya. Sannan kuma akwai wata rana da muka ware duk a cikin wannan law week ɗin, ina jin ranar Talata ne, za a karrama mutane abin da suka shafi a cikin ƙungiyar, in ka ɗauki ciyamomi da suka yi a baya da kuma alƙalai, wasu alƙalai da aka yi ganin jajirtattu ne suna tsayawa su aikin su, da su kansu ma'aikatan kotun da 'yan sanda, har da 'yan Karota da waɗanda mutane suke cewa yellow fever, traffic warden, duk an bi an tattace, an tankaɗo, an rairo, an ga cewa haziƙai daga ciki.
Haziƙai da su waɗanda
Kuma yin hakan mun yi ne domin ya zamanto mun zaburar da sauran ɓangarori domin su ga cewa ga muhimmancin tsayawa, sadaukar da kai, a tsaya a jajirce.
sauran ɓangarorin al'umma. Sadaukar da kai.
Haka ɓangaren mata su ma akwai wanda aka zazzabo domin a zaburar da su. To wannan shi ma dai yana cikin Ɓangaren Malam Aminu, akwai ɓangaren jarida?
Bangaren jarida ba a zaƙulo kuwa?
Akwai ɓangaren jarida haka.
Ok.
To ai shi ne na ji za ku yi tuya kuma.
Ai wato abin da nake so ma maka karin bayani, ban dai sani ba duk da bai
Eh, a gurguje to, dan muna so mu dan ji ɗauki tambayoyin masu sauraro biyu.
Wato akwai gasa ma da aka shirya ta ƙwallon kafa a wannan mako da ake yi. Wato akwai su kansu NUJ, Union of Journalists, an gayyace su a wannan taro wanda jiya ma su suka buga final.
Ƙungiyar 'yan jarida. Na'am.
Tsakaninsu da wannan Kano State Bureau for Land Management.
Na'am.
Sun buga final, su kansu ƙungiyar 'yan jarida masu ne suka yi na biyu.
Amma mu ba su kashi
Gasa da aka da abin da ake ana yi da tare da 'yan jarida dai su
To alhamdulillah. Bari mu ji to sakonnin masu sauraro, ko akwai tambayoyi da ya kamata a ƙara amsa. Nura, mai sakonnin su?
To, ga wani sako na farko da yake cewa, wai me yasa kun san mutum ya aikata laifi, kuma laifin ya tabbas ya aikata dun duniya ta gani, amma sai aka kun tsaya masa?
To, me zaka ce?
To, wato abin da yake faruwa shine a shari'a ana yin ta akan tsarin doka.
A gurguje. Amsar.
Misali, bari an baka, akwai wannan case ɗin na Hanifa da ake yi, wanda mutane dama sun san wannan case ɗin. A doka kaga case ne wanda ake tuhumar shi da laifin kisa. A doka babu yanda za a yi a kotu ka yi wannan case ɗin ba tare da ka samar wa da shi wannan wanda ake tuhuma lauya ba. In ba ku manta ba, wato a baya da aka je zama na farko a kotu, ba a samu an yi wannan zaman ba, sai aka ɗage zaman saboda ba shi da lauya. Bai ɗauki lauya ba, an rasa lauyan da zai tsaya masa. Don haka aka ɗage wannan zaman, dole ne sai an samu shi da lauya. Wannan wani constitutional provision ne.
Ma'ana doka ce ta kundin tsarin mulkin ƙasa.
Ya guje ba da wannan dama, dole sai an samu shi da
Duk wani mai laifi in dai zai tsaya gaban alkali sai an samu masa lauya. Ko dai ya ɗauka wa kansa, in ba zai iya ɗauka ba sai gwamnati ta bashi.
Sai ta bashi. To don haka sai aka zo aka tattauna, gwamnati sai ta bashi, akwai Legal Aid Council, su suka bashi wannan lauya ya tsaya masa. Wato kamar wani cika Ka'ida ne na shari'a.
Ka'ida ne.
In har ma bashi da lauya, to shari'a ba za su tafi ba. Tunda su ake ai shari'ar, in mutum ya yi laifi a hukunta sa, to dole a samu shi da lauya. In mutum ya yi laifi a hukunta sa.
To shi lauyan nasa mai isa tunda zai gamsu cewa gashi mai wanda ake zargi ya faɗa ƙarara cewar ya aikata, amma sai ya zo kuma ya juyar da alƙalma ya ta kare shi cewar bai aikata ba?
Abu zai wahala lauya ya je wato abin da yake ganin ƙarara ne ya zo ya ce wai ba haka ba ne ba. Kawai dai abin da nake so in gaya maka shine cika ka'ida. A cika ka'ida saboda dai a samu a wannan shari'ar.
Cika ka'ida ce dai kawai sa lauyoyi suke tsayawa don ba da kariya ga.
Yawwa, dole a cika
To bari mu je sako na gaban Nura.
To, wanda ya ce wai kun faɗa mana cajin 5% a shari'a kotu, saura wai magistrate da kuma haya, a tashi lafiya. Babu suna ga wanda ya turo da sako.
Baka karasa ba dan ka ce shari'a.
To kamar magistrates wani lokacin suna ɗaukan 10%. 10% ne a magistrates. High court ɗin ma lokacin ana cajin 10%. Amma ita shari'a court ɗin 5% ne, shi yasa ga mafi akasari mutane ma sun fi so su je shari'a court ɗin saboda sauƙin da ake samu.
Sauƙin da yake. Na'am. To sako na gaban Nura.
To, wannan ya ce wai ina bako barka da zuwa ko kuma baki. Tambaya ta ita ce, wanda mataki ƙungiyar ku take ɗauka kan zargin kin bin umarnin da kotuna ke bayarwa, musamman ga gwamnati ko hukumominta, da kuma zargin shiga hurumin shari'a da gwamnati ke yi? Sako daga IA Darma.
Haruna Sale Zakariya, kai kamata kai tsokaci a taƙaice akan
Na'am, mu a matakinmu na ƙungiya, abin da nake so al'umma su gane a gurguje, kin bin umarnin kotu, doka ta ba wa kotu damar da za ta hukunta wanda ya ƙi bin umarninta. Amma mu a matakinmu na ƙungiya bai wuce in ma statement ne za ku yi issuing na yin Allah wadai da irin wannan abun ba. Amma ita kan kotun da ta ba da umarnin, doka ta ba ta dama cewa ta hukunta In aka ƙi bin umarninta ta hukunci.
In aka ƙi bin umarnin ki yi hukunci.
Saboda haka ita take yin hukunta wanda ya
To baya cikin abin da ya kamata ku kalla a jadawalin wannan taro naku don samun daidaito tsakanin ku da alƙalai, cewar su riƙa hukunta duk waɗanda suka ba da umarni aka
Na tabbata a cikin makalolin da za a gabatar akwai abin da ya shafi wannan, kuma ina da yaƙinin cewa za a tattauna shi yadda ya kamata, tunda akwai manyan alƙalai su ma da za su halarci wannan taro insha Allah.
Ban sani ba, to a cikin mintin ƙarshe menene muhimmin sako da baka faɗa ba a cikin tattauna ta?
Wato abin da nake so in tabbatar al'umma a wannan lokaci shine ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen jihar Kano tana iya ƙoƙarinta domin ta tabbatar da ta wato inganta rayuwar al'umma a jihar Kano. Akwai lokacin da aka sami yajin aiki na 'yan baburan adaidaita sahu a nan jihar Kano, wanda wannan ya sa mutane sun shiga cikin wani hali, wasu ma suna ta tattaki ne suna zuwa gurin aiki da waye. Don haka a lokacin nan ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen jihar Kano ta shiga cikin wannan lamarin, ta tattauna da 'yan karota da kuma wato su kansu 'yan ƙungiyar shugabannin su, inda aka samu daidaito.
Ma'ana dai kullum kuna tsayawa don kare haƙƙin al'umma.
Tsayawa, wannan shine akwai
To Allah ya kara muku ƙwarin gwiwa haka. Masu sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku cikin shirin na Barka da Hantsi. Lokacin namu ya riga ya ƙare. Mako ne na bikin masu ruwa da tsaki a fannin doka da aka saba gudanarwa duk shekara a nan jihar Kano, wadda muka tattauna nasarori da aka cimma fafutukar tabbatar da aiki da doka da oda da kare haƙƙin ɗan adam, musamman masu ƙaramin ƙarfi, da kuma ma sauran ƙalubale da fannin shari'ar ke fuskanta.
Haruna Sale Zakariya, sakatare na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen jihar Kano, da kuma Aminu Abdullahi, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar ta lauyoyin jihar Kano. Mun gode, Allah ya mai da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin shirin akwai tsare-tsare.
Muryar jama'a.